Sunusi Lamido Sunusi ya ƙi amsa gayyatar Abba, ya je bikin rantsar da abokinsa da ya zama gwamna. Ku biyo mu don jin inda Sunusin ya je. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kowa ya san ba a ga maciji yanzu tsakanin Rotimi Amaechi da magajinsa Nyesom Wike a Rivers. Tsohon ministan bai halarci wajen rantsar da sabon gwamnan Rivers ba, kuma bai je Eagle Square ba. Shi ma Muhammadu Sanusi II ya tafi Abia, yayin da wasu ke tunanin za a gan shi a jiharsa ta Kano. A maimakon a hange shi tare da baki masu alfarma a filin Eagle Square, sai aka ga Rotimi Amaechi wajen rantsar da gwamna a Umuahia a jihar Abia. Leadership ta ce tsohon ministan sufuri kuma jigo a jam'iyyar APC Rotimi Amaechi bai halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. A ranar Litinin, tsohon gwamnan na Rivers yana filin wasa na Umuahia inda aka rantsar da Alex Otti a matsayin sabon gwamnan jihar Abia a ƙarƙashin LP. Ba ɗan siyasar kaɗai ne fitaccen mutumin da ya halarci bikin rantsar da Dr. Alex Otti a Abia ba. Rahoton gidan talabijin ɗin Channels ya tabbatar da cewa mai martaba sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi, yana cikin waɗanda suka je taron ranar. Wata majiya ta ce Sunusi na biyu ya yi aiki da Otti a bankin First Bank, sannan amininsa ne har bayan lokacin da ya bar bankin ya riƙe shugabancin Diamond Bank. Wasu sun yi tunanin Kalifan na Tijjaniya zai halarci bikin rantsar da sabon gwamnan Kano, inda mai girma Abba Kabir Yusuf ya aiko masa da gayyata. Munir Sunusi Bayero, wanda shine Ɗan Buram na Kano, ya wakilci Khalifa bayan rantsar da sabon shugaban ƙasa da aka yi a Abuja. Akwai jihohi 28 da aka rantsar da sabbin gwamnoni ko gwamnoninsu suka shiga wa'adi na biyu, yayin da duk wasu manya da ake ji da suna Abuja. Jihar Abia ta ga bakuncin irin su shugaban jam'iyyar LP Julius Abure da Datti Baba Ahmad, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a LP a zaɓen shekarar 2023, ya halarci rantsuwar Otti a Abia. Rahoto ya ce sauran manyan baƙi na musamman sun haɗa da tsohon gwamna Sanata Theodore Orji da sanatan Abia ta Kudu Enyinnaya Abaribe. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.